Na gaba, yayin da ta zo lokacin da ta fara iya tsarki da kanta, to kar ki barta ta yi tsarki da kanta, ki riƙa koya mata. Akwai marhalan da yaro baya jin kunyan ka gan shi, komin girman ƙanƙantansa, irin 'yar shekara 2, 3 ɗin nan, 4 har 5 ma, za ki iya shiga bayan gida ki koya mata ya ake tsarki, domin a lokacin suna da rawan kai. Za su ce sun iya wanka, musamman ma in wace mace ce za ta ce ta iya kwalliya, ta iya meye, komi da komi tana so ta yi da kanta. To ba laifi ba ne ta koya da kanta ta yi, amma sai ki koya mata yaya ake yi, sai ki nuna mata. Dama a makaranta an gaya mata cewa ta shiga da ƙafan kaza, ta fito da ƙafan kaza, ki tabbatar da wannan ƙafofin take amfani, na fita ki tabbatar da shi take fita. Sannan a makaranta an nuna mata kar ta fuskanci alƙibla kuma kar ta bashi baya. Ki tabbatar da cewa a matsayinki na uwa mai tarbiyya, to ki tarbiyyantar da ƴanki. Malami zai gaya mata, amma ba shi zai biyo ta gidansu ya san tana gane tana aikata abin da ya faɗa mata ko ba ta aikatawa ba. Wannan aiki ne na uwa a cikin gida, ba kuma mace ba, har ɗa namijin a wannan lokacin za ki riƙa nusar da su, ki nuna musu yaya menene ya kamata, meye bai kamata ba. Idan aka zo cin abinci, ki nuna musu da wanne hannu ne, ina ne za su ci, gabansu, kar su yi yawo da hannunsu cikin abinci. Wannan duk tarbiyya ne da uwa ce take bayarwa. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin illa akwai irin abin nan me yake da suna, irin yanzu yanda ƴaƴayenmu ake ɗaukan su a kai su, mu kai su nursery da hannunmu. Wannan nursery school ɗin, ko kuma a ce play class, ana kai yara ne irin ƴan ƙanana wanda ba su wani lokacin ma ko bakin su bai buɗe a magana ba. Saboda haka wannan kurakurai ne waɗanda ya kamata iyaye su gane cewa in wa'yancan ma'aikata ne, to mu daga cikin irin tarbiyyar da muka rasa kenan, iyayenmu suna zaune da mu, idan ka zo ka ɗauki abu za ka ɗauka da an miƙo maka, za ka miƙa hannun hagu na su ce subhanallahi, ko kuma ma su bugi hannun. Ke ma haka za ki nuna masa ba haka ba ne, ba wannan hannun ba ne. Kin ga a wajen karɓa kenan. A wajen sa takalmi ma, ya fara da sa ƙafan dama kafin ya sa na haguna. A wajen shan ruwa ya sha da dama. A wajen shan ruwa ki sa shi ya tsuguna ya sha, saboda Annabi ya ce ba a shan abu a tsaye. Wannan duka tarbiyyar da uwa ce take iya bayarwa a cikin gida wa 'ya'yanta tun lokacin ba su je ko ina ba. Kafin a je shekara 4 zuwa 5 ya je makarantar, ya koyi ɗabi'u masu yawa. Ya kin gwada masa zagi haramun ne, kaza ma haramun ne, rowa haramun ne, alhali kuma kina nisanta kanki da wannan. Kin gwada masa kyauta ko sadaka zaki yi, ki miƙa da hannunki ki bashi ya je ya miƙa ya saka da hannunsa, shi ya saka kyautar da hannunsa.